Shi dai Suleiman Idris ɗan shekara 25 an bayyana da shi ne a gaban kotu a nan birnin Kebbi da laifukan kisa guda biyu. Ana tuhumar Suleiman ne da kashe wata Sadiya Idris 'yar shekara 25 da ɗiyarta 'yar shekara 4 wato Khadija Aƙilu a watan Afrilu na shekarar 2022. Laifin wanda ya saɓa ma dokar jihar Kebbi ta 191 ta shekarar 2021, wanda laifi ne na kisa idan aka kama mutum da shi. Yayin gudanar da ƙarar, lauyar gwamnati Barista Zainab Muhammad Jabbo ta ce laifin da aka aikata laifi ne wanda sashen da aka aikata shi ba yafiya, don haka ta yi kira ga kotu da ta yanke ma Suleiman hukunci kamar yadda sashen ya tanada tare da gabatar da hujjoji. Lauyan da ke kariya ga wanda ake tuhuma wato Alhassan Salihu Muhammad daga bisani ya roƙi kotu da cewa da ta sassauta ma wanda ake tuhuma yayin da ya nuna nadama. Mai shari'a Justice Muhammad Ambursa, yayin da yake gabatar da hukuncin, ya ce duba da irin shaidannun da aka gabatar gaban kotu da kuma bayanin da wanda ya aikata laifin ya yi, kotu ba ta da wani zaɓi illa ta yanke mai hukuncin kisa. Jim kaɗan bayan gama shari'ar, lauyoyin guda biyu sun zanta da manema labarai.
Ka lura da farkon shari'ar gaba ɗayanta, shi wanda ake tuhuma ya fa ansa yayi, amma abin da mutane ba su gane ba, duk fa yayin da mutum ya ce ya ansa laifinsa, akwai abin da shari'a ta tanaza. Ko da ka ce ka yi, kotu ta ce sai an bi sawun shaidan an tabbatar, saboda kan wani ya dawo ya ce ba a yi maka adalci ba.
Da yasa aka yi saurin yanke hukunci saboda akwai shaidudduka a ƙasa, sannan kuma shi wanda ake zargi bai musanta ba, sannan kuma an yi adalci.
Mijin mamaciyar wato Aƙilu Aliyu ya yi kira ga gwamnatin jihar Kebbi da ta gaggauta sa hannu ga hukuncin da aka yanke.
Wanda ya taimaka aka yi wannan abun, ina godiya sosai sosai. Kuma ina roƙon gwamna, don Allah don Annabi, ya taimaka wanga hukuncin da an ka zartar, ya taimaka a zartar da wannan hukunci.
Shi dai wannan hukuncin da aka yanke yana ɗaya daga cikin hukunce-hukuncen da aka yanke da sauri waɗanda suka danganci kisa a faɗin ƙasar nan. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Ba, labaran NTA.